Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wuni, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Shiri ne wanda muke yi laƙabi da suna Tarihin 'Yan Mazan Jiya. Shiri ne wanda muke tattaunawa da zaratan 'yan dambe masu lokaci, sannan muke tattaunawa da 'yan dambe masu tasowa, muke tattauna da masu ruwa da tsaki a harkar dambe, muke tattaunawa da masu gidajen dambe, domin su sanar da mu irin nasarorin da suka samu a harkar dambe da kuma irin ƙalubalen da suke fuskanta a harkar dambe. Sannan muke tattauna da 'yan dambe masu lokaci domin mu ji irin ƙalubalen da ɗaukaka ta kawo musu ta fannin harkar dambe. Sannan muke tattaunawa da su domin su gaya mana nasarori irin waɗanda sun ka samu. Da farko, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Muhammad Abbas daga nan garin Ogere. Ni nake kawo muku shirye-shiryen dambabbakin da ake bugawa a cikin garin Ogere na yau da kullum. A yau wannan rana ta Asabar, wadda ta yi daidai da 29 ga watan 11 shekara ta 2025. A yau muna cikin garin Ogere, sannan bayani ne akan gidan damben Ciyaman Ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere, inda yau Asabar idan Allah ya riga ya nuna mana da yamma, irin yadda Ciyaman Ɗan Malikin Argungu ya cire zunzurutun kuɗi har naira 50,000 ya sakawa Mai Ƙarfin Taye na ɓangaren kudu. Wannan dai matashin mai dambe wanda ya bar ɓangaren Gurmaɗa lokacin yana Mai Ƙarfin Ƙyallu, ya bar ɓangaren Gurmaɗa ya koma ɓangaren kudu, inda shi Ɗan Maliki ya samu zunzurutun kuɗi naira 50,000 da shi da Garkuwan Cindo domin a zo dambe ne wanda ba a taɓa yi ba, ba a saba yin wannan damben ba a nan cikin garin Ogere, ba a saba yin shi ba. Kuma ina kyautata zaton wannan damben ba wai Ogere kaɗai ba, ba ni tunanin wannan damben an taɓa yi ne. A Mai Ƙarfin Tayi dai yaro ne mai tasowa wanda yake kowa yana iya bugu, sannan mai ƙarfi ne, ƙarfafa ne da shi, sannan yana cikin lokacin shi yanzu, kowa zai iya bugu. So Garkuwan da kuma shi ake bugu a samu kuɗi yanzu a duniyar dambe, sannan kuma shi ake bugu a samu suna. To, ba dai na gizo yake saƙan ba, damben da ya riga an haɗa shi a yau Asabar, kuma za a yi shi a gidan damben Ciyaman Ɗan Malikin Argungu. Wanda yake buƙatar kallon wannan damben, tun misalin ƙarfe 4:30 zuwa abin da ya kai ƙarfe 6, 'yan Allah ya so, Allah ya ba mai rabo sa'a. An riga an yi an tashi daga ƙarfe 4:30 zuwa abin da ya kai mu ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 7, 'yan Allah ya so, wasan an riga an wasan nasu na kuɗi an riga an tashi. Don haka ma abota kallon wasan damben gargajiya na cikin Ogere da kewaye, na Isherikara, na Ibadan, na Ibafa da sauransu, na Jabuwade, na Abeokuta, Awwade da dai sauransu, ma'abota kallon damben gidan Ciyaman Ɗan Malikin Argungu, to a yau tururuwa zuwa kallon damben sarki da shi da Mai Ƙarfin Taye. Dambe ne na naira 50,000 wanda za a buga a nan gidan damben Ciyaman Ɗan Malikin Argungu a nan cikin garin Ogere. Ina yi ma kowa da kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Alkhairin da yake cikin wannan rana Allah haɗa mu da shi, aka san haka Allah ya kare mu. Sannan targaɗe karaya Allah ya kare ya kiyaye, amma faɗuwa ga kowa ta zo, to ya ɗauki dangana. Ya ɗauki dangana zuwan ta ne. Yaro na iya bige babba, babba na iya bige yaro.
Damben dai sai an tashi, tunda dai ba a taɓa yin shi ba. Ina yi ma kowa da kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato.